كأني كأني لم أعرف لم أعرف كأني لم أعرف نبيا عرفته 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 عرفته.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Na'am, linan muna magana kan wanda suka yi imani da manzon Allah a sauƙi, kamar ita Ummu Sulaimin din a Sumayya, ta ce farkon shahidiya a duniya, ita fara shahada da manzon, ita fara shahada ta fara mutu shahidiya. Haka ita ma babu wani wahala cikin musuluncinta. Irin mijinta a Ammar, a ɗanta Ammaru, irin mijinta Yasir, irin su Suhaibu Rumi, da irin waɗannan da yawa za ka ga ba wani kace na ce, irin su Sa'ad bin Abi Waqas, su Zubairu bin Awwam, haka yake. Irin Sa'ad bin Abi Waqas, kaga shi kawai ba wani abu da ya nema na ganin mu'jiza hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gashi ya musulunta, har ma mahaifiyarsa tana cewa a gaya masa ta daina ci da sha in bai bar manzon Allah ba. Ai annabin naka ita wa laqad wasaina lil insana biwalidayhi husna. Ka dawo ka kyautata min tunda dai ga ita ta da aya, tunda ga abin da ba annabin ka yi faɗa. Hakika an yi wa mutum wasici da kyautata wa iyayensa, ka dawo. To shine ma wancan aya ta sauka wa in jahadaka ala an tushrika zuwa ƙarshe ko ce to fala tuɗihuma. To shi abin da ya gaya mata cewar idan wanda ma ta ci ta sha, idan za ta ƙi ci ta sha ta mutu, wani ran ya zo ta mutu, wani ran ya zo ta mutu, ba zai bar manzon Allah. Ba wannan linan kenan ta sauƙi. Irin Mus'ab bin Umair, kaga shi ma linan ne ta sauƙi. Shi ana gaya masa annabi yana magana sallallahu alaihi wasallam akan shi annabi ne, ya zo ne ya ji bai annabi yake faɗa. Maganar ma'aiki tana jan zuciyarsa, ina matsowa har ya kusa daga Rasulullah, har manzo Allah sallallahu alaihi ɗora hannunsa akan kirjinsa, shikenan ya musulunta. Har sai na Umar din ma ai bai zo ba matsi shi aka yi ta tsanani ba, karanta sautin ɗahaye a hannun ƙanwarsa Fadimatu bintu Khattab. Daga yin wannan sai kuma imani ya shige shi, sai ya musulunta. Sai kuma sai na Uthman bin Affan, shi ma linan, shi ma a hannun sayyidina Rasul, sai na hannun sayyidina Abubakar, abokin Abubakar ne, hannun sayyidina Abubakar ya musulunta. Suna da yawa ga su Zaid bin Haris maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da yawa. Wa shiddatan, wasu kuma sai an daku, sai an daku, wannan sai an daku, sai mun zo maganar yaƙi ko a gaba akwai baitutukan da hakan za su nuna, bal Allah sai mu buɗe bayani a kai. Ya habbaza ce marhaba lale liman sha'a umdatan, ga wanda iso madogara ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin shi manzon Allah imamun li rasulillahi, shugaba ne na manzannin Allah, bada'an farkonsu wa audatan da ƙarshensu. Annabi dama shugaba ne, ce i ai shugaba ne, ko a hadisan Abu Huraira da kuma mafi yawan ayoyi na Ƙur'ani, in ka duba annabi shugaba ne, shugabancin kuma shugaban shugabanni ne. A Ƙur'ani shi shugabancinsa kowa yake haɗewa, tunda ayan nan ayoyi kaɗan za mu duba, Ayoyi kaɗan za su ɗauka annabi a shugabancin ma shi shugaba ne. Ayoyi kaɗan ta yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ma'aiki na tura ka ne jin kai ga wanda duk ba ni ba. In an ce maka alam, ana nufin wanda ba Allah ba. Wa kullu ma suwalla fa huwa alam. Duk wanda ba Allah ba shine alam. An fahimci ni? Wanda duba Allah ba shi ake kira alam. To tunda annabi zama jin kai ne ga dukkan wanda ba Allah ba, to duk annabawan manzannin wa shugaban su kenan. Idan da wanda ya kai darajarsa sai zama shi ne jin kan annabi. Tunda ba wanda ya kai darajarsa kuwa, to annabi ne jin kansa. Allah, an fahimce ni? An gane ni? A hadisinsa na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi cewa ana sayyidun nasi yawmul qiyama, ni ne shugaban mutane kaf ranar alkiyama. Bai keɓance Annabi Adamu ba. Za a fil asar qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ana sayyidu waladi Adama wala fahar, ni ne shugaban dukkan 'ya'yan annabi Adam, ba na faɗa da fahari ba. Wa fi ruwayatin ukhra, a wata ruwayar kuma yake faɗi Adamu wa masu wahu ta hata ƙadami yawmal qiyama, Annabi Adamu da waninsa. Kaga can ca'i waladu Adam, banda shi Adamu kenan. Anan ko sai ke cewa Adamu, annabi Adamun din, wa man siwahu wa ma siwahu, da waninsa suna ƙarƙashina. Suna ina? Suna ƙarƙashina. To haka kenan ya haɗe ga baki ɗaya. Shi can da ke cewa ma arsalnaka illa ka fatan linnasi bashiran wa nazira. Ayoyi kaɗan in ka tuna za ga isar annabi ta isa. Na tura ka ne zo mutane ga baki ɗayansu na zamanin da ta a'a ai ta ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. To ai banda na da iya na al'ummarsa ne ya ce i kuma ai can alfurqan ta i tabarakan ladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Lil alamina ya ce dan ya zamo mai gargaɗi ga dukkan wani Allah, ga dukkan wani Allah. Sai zama shine Imamu. Kowane annabi ya zo ne iya ƙabilarsa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, wani kuma iya ɗan tsibirinsa. Mafi girman annaba ma manzanni kaga ko ƙabila biyu ne, kamar Annabi Musa ya zo wajen Kifdawa da Banu Isra'ila. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne gurin duk. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bu'istu ila al-khalqi ajma'ina, ni an turo ne wajen halitta kaf. Nan bai ikhtisasin mutum ma da aljan ba. Ta bu'istu, an turo ne ila al-khalqi, zuwa halitta ajma'ina gaba ɗaya. Da sai ka ga matsalar barewa da annabi ta yi kamun kafa, rikicin raƙumi da mai kiwonsa da annaba ake kamun kafa, wanda yake neman tabbacin annaba annabi ne sai ga yankakken damo ne ke gaya masa, macijiya a kogo sai ga harin annabi take yi, zaki a daji yana jan ina ɗau ina kau da zalunci ga wanda yake na annabi, sai ga jaki yana biyayya ga umarnin Rasulullah, doki yana bin abin da yake annabi yake faɗi, tsuntsuwa ta rasa ‘ya'ya tana kai ƙara wajen manzon Allah, hankaka daga sama yana saukowa ya hidimar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Rijiyar da babu ruwa annabi ya sa ta ta bubbugo da ruwanta, ya dubi garjin rana ya juya ya yi ruwan nasa, ya yi hira da dutse har da kututturan ma da biyu. Haka ike ce i me yasa Imamu shugaba ne Ali abi. Ko da mutane suke cewa a annabawa na duka akwai annabi Nuhu, lokacin da aka ɗauke tsufana ai kowa kuma al'ummarsa ne, ice babu shakka. Amma yau ina addinin, ina al'ummar? Ta yanke, ta yanke. Da haka ita ta samu taƙayyidi, an ƙayyade mata, an iyakance mata zuwa lokaci kaza. Amma al'ummar Rasulullahi ta je ta har yanzu. Imamu, ayoyin Qur'ani kaɗan za ka ɗauka ta tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, kamar Annabi Musa, wa rafa'a ba'dahum darajatin ka Muhammadin Rasulullah. La ya ɗaukaka shashin su sun fi kowa daraja. Ban ji wani annabi da ya Isra'i ba balle mu Iraji. Da kalmar da muke ta magana ko baka ji angon la ilaha illallah ba sai Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba. Baka ji annabin da yake da zartaccen salati daga Allah ba in ba shi Muhammadin Rasulullahi ba. Haka ne baka ji ba. Sannan baka ji annabi mai tuta ba in ba shi Muhammadin Rasulullahi ba. Baka ji kuma wanda Allah ya bashi ceto a hannu ba in ba shi Muhammadin Rasulullahi ba. Da haka kowane annabi babban abin da zaka yi da an haɗa alaƙarsa da Muhammadin Rasulullah, tunda shi shugaba ne. Ga karatunmu na can fari a haƙƙu ibadillahi biya nabiyun lahu ala jinani ne, wanne ne wanda muka yi maganar wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Muka ɗauko bayanin Sayyidina Ali dan Abu Talib akai ke nuna maka shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan wani annabi. Shi imamun shugaba ne, ba a cewa ga wani daidai da manzon Allah. In ma yawan jama'a ne yake sa shugabanci, to annabi ne ya fi kowa. In ko tsabar daraja ce, shine mai liyaga filaka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. In ko kusanci ne, shine fa kana qaba qausaini aw adala. In ko cikar daraja ce, shine man yusallillahu wa mala'ikatuhu alaihi, shine wanda Allah da mala'iku suke yin salati a gare shi. A'a, in ko cikar isa ne, shine wanda shari'arsa ta shafa kowace shari'a. Wa kullu shari'atin mansukhatun bi shari'ati Muhammadin Rasulullah. Kowace shari'a a bar shafewa ce da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane littafi fa ya tsaya, kowane littafi ya tsaya banda Qur'ani. In kuwa matsayi ne wajen Allah, shine wanda Allah ya ce wa anzalna alaykal kitaba, ni na saukar maka da Qur'ani wal hikimata, na yadda da faɗinka hadisi ne, aikinka faɗinka sunna ne, aikinka sunna ne, abin da ya burge ka ma ka tabbatar da shi sunna ne. Me kake so ka ce akan manzon Allah? Imamun shugabatin a duniya da kaji ana ta bishara gashi nan, kaji addu'ar ma annabi gashi nan, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin. Sadaqallahu alazim. Kaji ana ta faɗa ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, faɗin annabi Isa alaihi salatu wassalam. Haka ka ta jin annabawa suna faɗa, bishara tana ta zuwa. Shi kattababbe babu wani ba Yahude ko ba Nasare da bai san annabi ba, amma walan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi ala alkafirina. Abinda suka sani ne ya zo kuma suka ki. Ai an fahimce ni. Haka shi shugaba ne, ko a kiyama ai kowa yana firsin ɗin kabari, sai shi in ya fito da faɗinsa Ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage fito. Shi ne kuma fitahul janna, mabudin aljanna, an bai buɗe ba mai shiga. Yawmul faza ila akbar, tare da kowa yake cikin bala'i, kowa yake kuka da bala'insa, kowa yake kan wahala da ɗanɗananta, to kowa ta manzan Allah yake nema, kowa ta annabin yake nema. Tunda ku haka ne, kaga shi ne kenan shugaba, shi ne kaɗai shugaba. Tunda annabawa za a haɗu a halin da ɗaukin ake nema, ceton ake nema, kowa aka je gurinsa sai ya kawo uzuri, kowa aka je gurinsa sai ya kawo uzuri. Ba fa ta mu muke ba, ba ta mu ake ba, mu da ba mu kai hancin tattasai a kayan miya ba ma, masu ido da kwalli, ulul azam da manzannin ake magana. Kowa ka ji ake kaza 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 kaza, banda shi mai gida sallallahu alaihi wasallam, shi yake da ceto, shi yake sai je ga Ubangiji, shi sai in nema, shi kuma za a bawa da tasa Allah yake, gashi nan dai har zuwa ƙarshe. Da aka fara ya ce maka Imamu da rasulillahi, su shugaba ne ga manzannin Allah, farkon su da ƙarshen su. Bihi yuktabu dhikrul jamilu, ambato mai kyau, kyakkyawan ambato, to da annabi ake cika shi. Wayi fito kyakkyawan ambato da sunan manzon Allah ake fara shi. A ce ya Muhammad, ce kai dai fahimci mana. Duk wani kyakkyawan ambato kare da umarni ko lamarin manzon Allah ake cika shi. Dukkan wani lamari da za a yi kaji bisa umarnin manzon Allah ake tafi da shi. In kuma bai zama bisa umarni ko karantarwa ta annabi ba, to wauta da jahilci ku ta shige shi. An gane? Malaki ci gaba da faɗin lahu rutubatun fawqa simakai ni qad sabat wa kaffu nadan tahki sahaba matahamat wa ayyu hudan bil amri wan nahyi uhkimat idza quddidat lirrusuli ayun taqaddamat fa ayu rasulillahi ajala wa arwa'u. Lahu rutubatun, manzon Allah mai tarin darajoji wajen Ubangiji. Kada samat, wanda darajun manzon Allah ta ɗaukaku fauƙas simakai ne, birbishin taurarin nan guda biyu. In an faɗi martaba daraja ta annaba, ai kuma kowa sai ya shiru. Wanda Allah ya hada da sunansa da nasa, sunan Allah ne tare da nasa, babu imani sai ka so manzon Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Wanda Allah yake kishin sa kiri-kiri, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbu wa yuhibbunahu a'iddatan haƙi zuwa ƙarshe. Mafi girman da Allah ya tsarkake bai wa kowa ba, sai laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum har zuwa ƙarshe. Mafi darajar da tsallake dukkan wani mai daraja, mai ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Dan gatan da gatan sai fi na kowa, mai afallahu anka, mafi bangon da yafi kowa isa wajen Allah, mai inna fatahana laka fatahan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika, wankakken da bai ba Allah yake masa gafara, mai laqad taballahu ala nabiyyi. Wanda irin annabi ne wannan, mai cikar daraja irin wannan, wanda Allah ba ruwansa da mai bin sa ba annabi, ba ruwan Allah da mai bin sa in baka bi manzon Allah ba. Ba wai maganar wa'adi'ullah wa'adi'ur rasula ba, wannan ina ba mai daraja cin gashin kansa ne. Ka ba Allah lalle ka bi manzon Allah. A'a, inda babu wata biyayya, Allah baya karɓar biyayya. Sai man yudi in rasula faqad hada Allah, wanda fa ake cewa hakika ba Allah shine wanda ya bi Muhammadur Rasulullah. Wa man tawalla fa, to wanda ji annabi baya, fa inna ma hum fi shiqaq. Fa in tawalla umma za fa qul hasbi Allah, ni kadai na ishe ka. Fa in tawalla su juya maka baya, fa qul hasbi Allah. Fa man tawalla fa ma anta alaihim bihafiz. In tawallaw Ulaika humul fasiqun. Ina ta jero ta wallau ta wallau. Duk wannan akan waye? Akan wannan mai cikar darajar, wanda duk ƙaunar da kake wa Allah baya son ka, me zai yi da kai? Matsalar wanda in kana son Allah ya so ka, to wannan zaka so. Sai in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah to ni ne hanya, fattabi'uni, ku zo ku bi. Kuna bi na yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Duk da aka tabar lalle fa kul ga musu fa adiullah, su bi Ubangiji fa wa rasuluhu manzansa, fa in tawallau, da za su ki ka ya rasulullah, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Shikenan. Kaga a gurguje, in cikar daraja kake nema, wannan shine mai daraja, mai la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina, wanda annabi yake faɗa zaqa da amal imani man radiya billahi rabban wa bi Islami dinan wa bi muhammadin rasulullah. Wanda ya ɗanɗana daɗin imani, wanda ya yadda da Ubangiji ubangijinsa ne. Wannan gwadaban na manzan Allah shine gwadabansa, kuma manzan Allah shine annabinsa. Wanda iya yadda da wannan, to shi ake kira mai imani, shi mai cikar daraja ce, wanda yardar Ubangiji tana tare da yardar manzan Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu. Cikar buwayar bin Allah tana cike a cikin bin annabi mai walillahi izzatu walin rasul. Shi in ana maganar daraja, duk wanda ka kawo wannan ka ce zancen Allah ne, wannan badaɗin Allah ne, wannan tsarki ne na Ubangiji, wannan ran Allah ne, wannan wane ne, wannan wane ne, in ka zo wajen manzon Allah sai ka yi me za ka ce? In ka kai kura-kura ka ce masoyin Allah ne, zo ka yi mun bayani kamar ya kowa an mai da shi a yi magana da kai, in mai magana bai magana ba ba daɗi ne in baka zo ba ba. To amma wannan baka na ƙaba ƙausai ne, kamar tsirkiya da baka, ka ce kamar ruwan ɗumi ne da ruwan sanyi da aka haɗa su, aw adala ko sun fi haka kusantuwa. In baka sani ba, ba mai jin Allah sai a gunsa, dan wa ma yantiqu ne anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk zarafin da annabi yake ciki, Allah ne yake ciki. Unsuru aw la tansuru, duk abin da annabi yayi to da Allah suka yi, dan shine mai wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Saɓani ne da shi akan kowane annabi da zaka tuna ko manzo. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya shallake wannan abin da kai zaka tuna. Mafi girma ne da daraja a wajen annabawan Allah gabaki ɗayansu, a ballantana wajen mu. Da haka in yayi wani abin sai kaga abin kai me zaka ce ne, kamar in shiqaqul qamar, tsagewar wata. Kawai ka tuna da yake mu'jiza ce ake yawan faɗarta, amma irin wannan fa ko da dai za mu zo a gaba akwai ayoyi a muzuzun manzan Allah ta danna ta manzanni, a nan ya kamata mai magana. Amma in ana batun daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka dinga tuna yaya yake da Ubangiji, da shi babu alƙalami a kansa. Abin da yayi Allah yayi gafara, wanda bai ba ma in yayi din Allah yayi afuwa, kuma bai taɓa saban Allah ba, bai taɓa saba wani ba, bai taɓa kure ga wani ba, bai taɓa kure ga Allah ba, bai yi din ba ma aka yi masa gafara. Zama shine mabudi na kiyama, mabudin aljanna. Ya zama shi Allah zai kula. Kujera a kiyama ɗaya ce mai zaranta zama ta manzan Allah. Sai zama da kenan kai ka ce kiyama gaba ɗaya mun raka annabi. To mu a ƙasa muke, ba takalmi ba gyautu, haka muke tafe fakakar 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 fakakar. Amma mai gida ya zo akan buraka da mala'iku 70,000 a bayan buraka, kowa ya yi kur.
Zuwan manzon Allah ake jira, kuma an taru ga shauɗi shauɗi, kewaye kewaye, mutane na tsakiya, aljanu sun kewaye, mala'iku sun kewaye, ga can dai kewaye kewaye. Ana kiran Annabi Adamu, ka zuwa yayanka dubu, ka zaɓi ɗaya ne, ɗaya ne ta ɗan aljanna. A wannan lokacin ka gaya mun, ana gaya mana wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara, ana gaya mana wata za'u kullu zati hamlin hamlaha, mabocin ciki tana haifa cikin nata ko lokacin haihuwar da bata yi ba. Kana ga yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kullu imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa a cikin bala'in wahala ake, wannan yenan, wannan yenan, wannan yenan, wannan yenan, kowa ma nafsi nafsi bai yake. Mai ana laha, ana laha, ana laha ɗaya ne, sai na Muhammadu Rasulullah. Shi kaɗai ne mai ana laha, shi kaɗai ne mai ana laha, tawace tawace tawace, shi fa kaɗai ne. To kuma wace daraja kake nema ga wanda ba a shiga sallah sai da shi, ba a fitowa daga sallah sai da shi, ba a bin Allah sai da shi, ba a samun yardar Allah sai da shi? Darajojin manzan Allah fauƙar simakai ne, sun burbushi wannan, tunda ya kai Allah ya rantse da zamaninsa wal asali. Allah ya magana akan isar manzan Allah har ya rantse da rayuwarsa, la amruka innahu lafi sakaratihim ya amahu. Ya masa rantsuwa irin ta kamar wanda yake tsara da tsara, yake fala wa rabbika la yu'minuna, har zuwa ƙarshen aya. To kai wacce daraja kake nema ga wanda Allah yake masa haka, wanda akan haƙƙinsa ne Allah yake cewa fusaku za su gani yawmal qiyamati, wujuhun yawma idhin nadira. Za ga ranar kiyama fuska tana haske ga wanda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me take yi? Ta ila rabbiha nazira, dan tana kallo zuwa ga ubangijinta. Duk akan haƙƙin waye? Akan haƙƙinsa ne sallallahu alaihi wasallam. In ana maganar daraja sai ga abin da yawa yake, wanda Allah ya saukar da aya, walau annahum, da matsiyatan jiya, in zalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kansu, za su nemi gafara Allah, wala nuzula anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul wastaghfara fa da annabin ya yadda, ya a ce ya yadda inema musu gafara, shine sharadin wastaghfara dai, da annabin ya yadda ya nema musu gafara. Su fa matsiyatan jiya fa na shekarar na jiya, ba wai irin na yau ba, wa'anda suka yi tsiyar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lawal dullaha tawabar rahima, lawal dullaha tawabar rahima. To ka irin darajar manzon Allah. Allah ya ce wa ba kana lahu yu'adhibuhum wa anta fihim. Allah yana rantsuwa da gari mai gumaka saboda annabi, la uqsim bi hadha al-balad kuma anta hillun bi hadha al-balad. Wani irin daraja kake nema ga Rasulullah? Wace irin daraja ce? Shi ne ke cewa da rutubatu, annabi ne rutubatun, darajoji fauqas kai ne wanda suka birbishi taurarin nan masu ainihin haske, kada samatu, wata haƙiƙa wadda ta ɗaukaka lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Wa kafu nadar, manzon Allah ina da wani tafi na baiwa wanda ta haƙi sahaba, wannan tafin yana koyar da girgije ya ake zubar da ruwa ne. Mata hamad, duk sanda hannun ya zubar da ruwa yana koya wa girgije yaya ake zubar da ruwa. Hannu ba irin mu'ujizar annabin Musa ba. Wa idh istasqa Musa li qaumi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajara min husnata asharata aina kada al kullu unasin masharabahum. Shi da sanda da giduza, fanfajar min husnata asharata aina, sai idaniyar ruwa suka faffashe guri guda 12. Kada alama kullu unasin masharaba, kowane mutane suka san domin mushata nan, wannan mushata nan, wannan mushata nan. Wannan daga tafin manzon Allah ne. An ku fahimce ni? Ta yi wa kaffu nadan, hannu na baiwa. To in an maganar hannu na baiwa, kafin ma ka zo kan ta koyar da girgije yaya ake zubar da ruwa, mataha duk sanda hannun ya zubar da ruwa din, ka tuna wacce irin baiwa Allah ya yi ga hannun nan. Tun kafin risala hannun yake nuna mai baiwa ne, da kafin bi isa.
Kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙo, hannun yake nuna shi mai baiwa ne. Kafin a aiko da saƙon, kafin Allah ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa halitta ga baki ɗaya da a isar da saƙo, hatsin yake nuna mai baiwa ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasraki bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.